Da kasan cewa akwai Makka, to haka hadithai na ɗaga hannu suke in annabi zai yi addu'a. Ka iya cewa ba Makka, shi da ake cewa mutawatir. To yadda kasan akwai Makka, haka hadithai na ɗaga hannu in annabi na addu'a suke, kenan baka isa ka ce ƙarya ne ba. To amma shafawa, hadisan da suka zo na shafawa hadisai ne da'ifai, ba su inganta ba. Ka kula da kyau. Amma in ka kalli Bulughul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani min adillatil ahkam, zaka ga Ibn Hajar ya ce na shafa wannan suna kai daraja ta hasanun li ghairi, bi ma'ana ya yarda da'ifai ne, ba su inganta ba, amma sai ce za a iya cicciɓa su su ɗauki daraja ta hasanun li ghairi. Wannan Ibn Hajar hafiz ne, don haka in ka ji wani ya ɗauki wannan maganar, ka san ina ya ɗauko ta. To amma dukka ta wajen ɓangaren dirasa ta hadithi sai ta nuna cewa wannan raunin nasu ba irin raunin da ake ɗaga shi ba ne ya zama hasanin da gairi. Rauni ne wanda ya yi tsanani. To in rauni ya yi tsanani, ƙara ma hadisi rauni yake ko ya zo ta hanyoyi daban-daban. Kenan rauni wanda ke sa a cicciɓa hadisi, a samu wani wanda ba a san kowa ne ba, a samu hadisi an yi irsali a cikin shi, akwai wani wanda yake majhul ne ba a san shi ba, tunanan ne ake hadisin bai inganta ba, to ire-iren su ne ake ɗagawa. Amma hadisin da aka samu makaryaci a ciki, wanda ake tuhuma da ƙarya a ciki, wanda aka tuhuma da cewa yana yi ma annabi ƙarya wajen ajiye hadisai wanda suke na ƙarya, irin wannan ko cikin hanya 100 ya zo bai ƙara ma wannan hadisin komi sai rauni. Amma in raunin shi mai sauƙi ne, tunanin ake wane ne ba shi ba ne kaza ila akhirihi, to wannan shine yake ciccibuwa. Ibn Hajar sai ya ce wannan hadisai wanda suka zo na shafawa suna iya kaiwa wannan matsalar ne za a yi aiki da su. Malamai wanda suka bibiyi hadisan ire-iren su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani suka yi bayanin cewa wannan hadisai ba a iya daga su ila darajatil hasan li ghairihi. Kidan dan haka bai inganta ba shafawa. Izz ibn Abdussalam ya ce jahilai ne ma ke yin haka nan. To ala ayyati hal kenan a dagawa hadisai mutawatira suka zo wajen ɗagawa ana ɗagawa, amma shafawa hadisan da suka zo ba su inganta ba.
Na akwai masu bara addu'a, akwai wani bawan Allah yake.